Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Miƙewa tsaye Safira ta yi, sannan ta ce, "Ni ba na so na yi aure yanzu, kuma ba zan je Najeriya ba. Ni a nan zan ci gaba da zama. Ko karatu ban gama ba, amma shi ne za a kawo min maganar aure? Ni da gaskiya ba zan taɓa auren wanda za ku kawo min ba, domin ni ba na son aure yanzu, karatu nake so na ci gaba." Miƙewa Daddy ya yi, ransa a matuƙar ɓace ya ce, "Kina nufin ba za ki bi umarni na ba kenan? Ɗan yayana ne fa zai zo neman aurenki. Shi ne za ki ce ba kya so? To ko kina so ko ba kya so, sai an yi engagement ɗin nan. Kuma karatu daga yau na dakatar da shi. Babu ki babu karatu." Fashewa da kuka Safira ta yi ta ce, "Wallahi ba za a min aure a wannan shekarun nawa ba." Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta ta rufe ƙofa. Mai da kallon ta mom ta yi kan Daddy ta ce, "Daddyn Safira, ina ganin kamar kada mu tilasta mata, tunda ba ta so kawai mu rabu da ita ta yi karatun, tunda shi ta fi so." Kallon mom Daddy yayi ya ce, "Ki yi min shiru Zainab, dama ke ce kika sangarta yarinyar nan ta zama haka. To ki ji ni da kyau, ko tana so ko ba ta so, wannan engagement ɗin kamar an yi an gama ne. Sai dai idan babu numfashi a tattare da ni." A London, kwance yake akan faffaɗan gadonsa mai matuƙar girma, yayin da ya rufe da bargo mai matuƙar laushin gaske. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai kamshi da ƙarar AC. A hankali ya tashi zaune. Tabbas dukan yabo da jinjina za su ci gaba da tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, wanda ya yi wannan kyakkyawar halittar. Limshe fararen idanuwansa ya yi masu matuƙar kyawu da ɗaukar hankali. Wayarsa ya ji tana ringing. A hankali ya dubi kan tebur ɗin da ke kusa da shi, yayin da ya ga sunan Abba a bayyane a kan screen ɗin. Ɗaukar wayar ya yi tare da karawa a kunnensa, sallama riƙe a bakinsa. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa sallamar, sannan aka ce, "Umar, yaushe za ka dawo Najeriya ne? Na faɗa maka cewar ina so a fara aiki a wannan dajin domin a fara gina wannan kamfanin ko? Na yi magana da engineers ɗin da za su shiga su ga yadda girman dajin yake, amma an ce akwai namun jeji a wajen, dole ne sai an kore su. Ya kamata ka dawo Najeriya domin a san abin yi." Ajiyar zuciya Umar ya sauke ya ce, "Shikenan Abba, insha Allahu zan dawo nan da wani satin. Ya maganar zaɓe, ko har yanzu ba a fara ba?" Ni a tawa shawarar Abba, ya kamata ka ajiye gwamnan wallahi. Kamata ya a ce kana hutawa a gida, ka bari wani ya hau kan kujerar kawai. Murmushi Abban nasa yayi sannan ya ce, "Ai kuma kaga hakan ba zai yiwu ba, domin ni burina shine na hidimta wa al'ummata da ƙasar baki ɗaya. So kaga aikin lada kawai nake yi, ba wai saboda kuɗi ko mulki ba." "Shikenan Abba, babu damuwa. Zan dawo ko cikin week ɗin nan ne." "Okay son, Allah ya dawo mana da kai lafiya." Amsawa Umar yayi da amin, daga bisani ya kashe wayar. Miƙewa tsaye yayi tare da ɗaukar towel ya shiga banɗaki, sai da ya ɗauki lokaci sosai kafin ya fito daga cikin banɗakin, ƙugunsa sanye da towel, sannan ya nufi wajen dressing mirror. Ɗaukar mai yayi ya fara shafawa, sannan ya ɗauki wani oil tare da shafawa a sumar kansa wanda suka kwanta suka yi lub-lub. Ɗaukar turarurruka yayi tare da feffeshe jikinsa da su. Ya nufi wardrobe ɗinsa tare da zaƙulo ƙananan kaya brown color ya sanya a jikinsa. Nufar inda takalmansa suke yayi tare da ɗaukar canvas brown sannan ya sanya su. Bayan ya gama ya nufi inda yake ajiye hulunansa, ya ɗauki pickup brown ya sanya, ya nufi inda yake ajiye glasses, nan ma ya ɗauki guda ɗaya daga ciki ya saka, wanda photochromic ne, ya manna shi a fuskar tasa. Ya nufi inda yake ajiye agogunansa, ya ɗauki wani Rolex ya sanya a hannunsa. Gaba ɗaya abubuwan da ya sanya dukkaninsu diamond ne. Masha Allah, ba ƙaramin kyau ya yi da wannan haɗaɗɗiyar shigar da ya yi ba. Ya ɗauki wayarsa kai tsaye shiga daddannawa, nan take ya danna kiran sunan officer. Ringing biyu aka ɗauka. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ina fatan komai yana tafiya daidai." Amsa ya bashi da cewa insha Allah, sannan ya ƙara da cewa ina so ku haɗa min motoci, yau zan dawo Najeriya, kuma kada ka sake mahaifina ya san da cewar na dawo. Wannan ya zama sirri tsakaninmu. Ba na son maganar da muka yi da kai ya fita. Insha Allah sa, babu wanda zai sani. Baki na kanin kafata, cewar ofisa ɗin. Jin hakan ya sa Umar ya kashe wayar, sannan ya nufi inda box ɗinsa yake tare da ɗaukar trolley ɗinsa ya fice daga cikin ɗakin. Najeriya a cikin prison. Kana tunanin zaka shigo inda nake zaune ne ka zagar min mahaifiya kuma na barka ka fita? A duniyar nan zaka iya yin wasa da komai amma banda mahaifiyata. Tunda har ka riga da ka kuskura ka ambaci mahaifiyata a maganarka, dole yau ka fuskanci huƙubata. Zara na kaiwa nan ta nufi inda yake. Zara ta ji an ambaci sunanta da ƙarfi, tsayawa ta yi cak, nan take kowa ya watse. Juyawa Zara ta yi tana mai fuskantar ta, gabanta na faɗuwa. "Zara, me kike shirin aikatawa? Kina shirin dukan ɗan sanda ne? Kar ki yi tunanin kina zaune a cikin magarƙama a matsayin mara laifi. Kuma ki yi tunani idan kika aikata ba daidai ba, ba za a hukunta ki ba. Maza maza ki bar wajen nan kafin na ɓata miki rai," cewar Hajiya Binta. Ɓata rai Zara ta yi tare da gallawa Aliyu harara ta bar wajen. Ganin haka ya sa Aliyu ɗaukar alwashin sai ya koya wa Zara hankali.
Juyawa ya yi tare da ficewa daga cikin magarƙamar baki ɗaya. Yana fita bai zarce ko ina ba sai gida, yayin da fuskar ta kawai take masa gizo a idanuwansa. Sai ya ji tsanar ta yaɗarsa a cikin zuciyarsa. Wanka ya yi tare canza kaya, ya saka kayansa cikin box. Sai da ya ɗauke shi awa 2 yana shiryawa kafin ya gama. Ya fito, sannan ya ɗauki makullin mota ya nufi parking space. Shiga motar ya yi, tada ta, ya bar gidan. Bai zarce ko ina ba sai airport. Yayin da ya karɓi passport ɗinsa tare da visa, sannan ya shiga cikin jirgin. Ya ɗauki wayarsa tare da dialing number wanda ke rubuce da uncle. Ringing biyu zuwa uku uncle ɗin nasa ya ɗaga kiran ya ce, "Hello Aliyu, ka taho?" Aliyu ya bashi amsa da cewa, "A'a, yanzu dai ina cikin jirgi. Kuma yanzu za ta tashi. Nan da awa 2 zuwa 3 za mu isa America. Don haka ka kwantar da hankalinka, ina nan zuwa. Yanzu dai jirgi zai tashi, zan kashe wayata, sai an jima." Yana kaiwa nan ya kashe wayar tasa. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke ya ce, "Zainab, ki je ki shirya Safira. Aliyu yana nan zuwa nan ba da jimawa ba. Yanzu haka zan je na jira shi a filin jirgi ne." Girgiza kai kawai mom ta yi, sannan ta nufi ɗakin Safira. Aliyu na ajiye wayar ya kashe wayar, sannan ya saka seat belt. Ya mai da kallonsa waje, nan take idanuwansa suka sauka akan Umar. Zaro idanuwa ya yi, da sauri ya lalubo wayarsa. Nan take aka sanar da jirgi zai tashi. Wata daga cikin hostess na jirgi ce ta dube shi, sannan ta ce ya kashe wayar. Babu yanda ya iya, haka ya kashe wayar tare da ajiye ta. Yayin da ya ci gaba da kallon Umar wanda officers suka zagaye shi. Nan da nan jirgi ya tashi. Sai da ya ɗauke su lokaci kafin suka isa America. Fitowa ya daga cikin jirgin yayin da su ma sauran fasinjojin suka farfito. Daga nesa ya hangi uncle ɗin nasa, da sauri ya isa gare shi. Rungume Aliyu Daddy yayi ya ce, "Welcome, my son in-law." Kunya ce ta kama Aliyu, sannan ya gaishe shi. Suka shiga cikin motar gaba ɗayansu suka nufi hanyar gida. Shigar mom cikin ɗakin Safira ke da wuya, ta tarar da Safira ta yi kace-kace da ɗakin tare da fasa glasses ɗin da aka ƙawata ɗakin da shi. Gani mom ta yi Safira ta canza shiga, ta yi tsaf-tsaf. Sakar baki mom ta yi tana kallonta. Safira ta saki murmushi ta ce, "Mom, na san za ki yi mamaki ko? Na zauna na yi tunani ne. Ko babu komai shi ɗin mahaifina ne, dole ne in yi masa biyayya." Murmushi mom ta yi ta ce, "Shi yasa nake matuƙar son ki, my dear." Horn suka jiyo daga waje. Safira ta tashi tsaye ta ce, "Mom, ki je, zan ƙarasa shiryawa. Na san su ne suka ƙaraso." Ta faɗa tare da nufar inda wardrobe ɗinta yake. Ficewa kuwa mom ɗin ta yi daga ɗakin. Ganin mom ta fita daga ɗakin ya sa fuskar Safira ta sauya daga walwala zuwa damuwa. Nan take ta haɗe rai sannan ta ce, "Ba zan taɓa aurensa ba, domin ni ba aure nake so ba." Shigowa suka yi su biyu cikin ɗakin yayin da ya umarci Aliyu da ya zauna. Ya kuwa zauna akan kujera one seater. Yayin da ya fara kallon cikin falon kamar wani baƙauye. Kallon sa Daddy yayi ya ce, "Bara na kira Safira ta kawo maka abinci." Mom ce ta fito daga kicin, hannunta riƙe da plate da lemo. Ta zo har gaban Aliyu ta ajiye. Aliyu ya gaishe da mom, ta amsa sama-sama, ta samu guri ta zauna ita ma. Zama Daddy yayi akan kujera tare da ƙwalla kiran sunan Safira. Jin Daddy na kiranta ya sa ta saurin saka mayafinta ta rufe fuskarta, sai iya ƙwayar idanuwanta kawai ta bari. Fitowa ta yi daga cikin ɗakin tare da nufar falo, ta tarar da su a zazzaune. Binta ga baki ɗaya suka yi da kallo. Cikin ɓacin rai Daddy ya ce, "Menene amfanin hakan? Maza ki cire mayafin nan ko ranki ya ɓaci." Girgiza kai Safira ta ce, "Daddy, I'm sorry, but I can't." "What?" Daddy ya furta. Ganin kamar ran Daddy ya soma ɓaci ya sa ta fara cire mayafin a hankali. Daga ƙarshe ta cire gaba ɗaya. Zaro idanuwa waje Aliyu ya yi tare da miƙewa tsaye. Cikin kiɗima ya nuna ta da yatsa, hannunsa da jikinsa gaba ɗaya karkarwa yake. "Ke ce? Ta yaya kika ƙara sunan? Menene ya kawo ki?" Cikin rashin fahimta gaba ɗaya suke kallonsa. Yayin da Daddy ya kalle shi ya ce, "Ban gane ba Aliyu, ka yi min bayani. Wannan fa ta ce ba wata ba." Mai da kallonsa Daddy ya yi kan Safira sannan ya ce, "Shin kin san shi ne?" Girgiza kai Safira ta yi, baki na rawa ta ce, "Ni san ban ma taɓa ganinsa ba." Mai da kallonsa Daddy ya yi kan Aliyu ya ce, "'Yata ba ta taɓa zuwa Najeriya ba ko sau ɗaya. Kuma ba aikin jarida take ko na siyasa ba, balle ka ce ka ganta a TV. To kai ɗin a ina kuma ka santa?" Jiri ne ya fara ɗiban Aliyu ya ce, "Ita ce muka haɗu a magarƙa." Kafin ya ida maganar ya tafi luwu ya faɗa a ƙasa sumamme. Zaro idanuwa waje su mom suka yi, nan take suka nufi inda Aliyu yake a yashe. Ɗaukar wayarsa Daddy ya yi tare da dialing lambar ɗan uwansa domin labarta masa abin da ke faruwa. Ringing biyu aka ɗauki wayar. Kara wayar Daddy ya yi a kunnensa sannan ya ce, "Hello Yahaya, akwai wata matsala fa. Aliyu ya zo yana ganin ‘yata Safira ya suma, kuma ban san dalilin hakan ba." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Kada ka tashi hankalinka. Haka yake, da zarar ya ga wani abu da ya firgita shi to suma yake yi kai tsaye."
Don haka kada ka tashi hankalinka, zai farfaɗo. Idan ya farfaɗo ka tambaye shi menene ya firgita shi. Za ka ga ya manta domin yana da cutar mantau. Dadi ya ce, "To, haka abin yake?" Ya faɗi hankali a tashe, sannan ya ƙara cewa, "Yahaya, kana nufin Aliyu yana da cutar mantau? Ta yaya hakan ta faru? Ni dai na san a yadda na san Aliyu ba shi da wata cuta." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ƙwarai da gaske, cutar tasa bai taɓa tashi ba ne a gabanka, amma tabbas Aliyu yana da cuta tun yana yaro. Shi ya sa ma na yi masa wayo na turo shi domin su gana da ‘yar taka a ɗaura masa aure ko Allah zai sa cutar ta kau." Girgiza kai Daɗi yayi ya ce, "Shikenan Yahaya, zan kira ka." Yana kaiwa nan ya katse wayar. Kallon Aliyu yayi tare da mai da kallonsa kan Safira wacce ta yi zuru-zuru tana kallon Aliyu da ke yashi a ƙasa. Kicin mom ta shiga tare da nufar inda firij yake, ta buɗe ta ɗauko ruwan roba mai sanyi, sannan ta dawo. Tana zuwa ta buɗe murfin robar ta watsa wa Aliyu ruwan a jiki, nan take kuwa Aliyu ya buɗe idanuwansa tare da dafa kujera domin ya miƙe tsaye. Dadi ya taimaka masa ya miƙe, sannan ya zaunar da shi akan kujera three-seater. Da kallo Dadi yake bin sa, sannan ya ce, "Aliyu, menene ya tsorata ka game da Safira? Shin blue eyes ɗinta ne ya tsorata ka ko kuma wani abin ne daban?" Girgiza kai Aliyu ya yi ya fara kalle-kalle. Zumbur ya miƙe tsaye yana fuskantar su ya ce, "Ya aka yi na zo wajen nan? Wace ce kuma Safira?" Sakin baki gaba ɗaya suka yi suna kallon sa. Ke da mamaki Dad ya kalle shi ya ce, "Kana nufin baka san ta yadda aka yi ka zo ƙasar nan ba?" Amsa Aliyu ya bashi da cewa, "Ƙwarai kuwa ban sani ba. Ni dai na san zan shiga cikin magarƙama ne, amma ban san ta yadda na zo wajen nan ba. Ya kamata in tafi domin ina da ayyuka a gabana." Jikin Dadi ne yayi sanyi. Ji yayi kamar ya kurma ihu saboda takaici. A cikin ransa ya ce, "Tabbas akwai matsala babba. Ta yaya zan aura wa ‘yata wanda yake da cutar mantau? Tunda yanzu ya ce bai ma santa ba. Wata rana idan sun yi aure ma haka zai ce ba matarsa ba ce. Shikenan, tunda ya manta ba zan aura masa ita ba. Zan bar ta kawai ta ci gaba da karatunta a Najeriya." Dawowa ya daga duniyar zancen zucin da ya shiga. Sannan ya dubi Safira ya ce, "Kada ki damu ‘yata. Ba zan miki aure yanzu ba, kin ji?" Murmushi Safira ta yi tare da gyaɗa kai, sannan ta shige cikin ɗakinta. Mai da kallonsa Dadi ya yi kan Aliyu. Sannan ya ce da shi, "Ba damuwa Aliyu, za ka iya tafiya. Amma me zai hana ka bari sai wani satin? Mu ma za mu koma Najeriya da zama ne, saboda an yi min transfer ɗin wajen aiki. Kaga sai mu koma tare ko ya ka gani?" "Shikenan, babu damuwa," abin da ya iya cewa kenan. Momi ta ɗauki jakarsa ta yi masa rakiya zuwa ɗakin baƙi. Ita ko Safira tana shiga ɗaki ta buga tsalle yayin da ta fara murna cewar Dadi ba zai mata aure ba. Shikenan, yanzu babu ni babu auren wancan mutumin. Wayyo daɗi kashe ni. Zan ci gaba da zuwa makaranta. Daga ƙarshe na zama babbar barista ko lawyer. Sai dai a ji a kotu ana cewa, "Barista Safira, come forward please." Ni ma daga nan na tashi domin na kare wanda aka cuta, sannan na tsaya tsayin daka domin ƙwatar wa mutane haƙƙinsu. Wow, abin ya burge ni. Daga ƙarshe dai zan zama barista. Safira ta faɗa tana mai tiƙar rawa a cikin ɗakinta. A Najeriya cikin magarƙama. Zama Zara ta yi a cikin ɗaki tana mai fuskantar Hajiya Binta. Girgiza kai Hajiya Binta ta yi ta ce, "Wai me yasa kike da zafin zuciya ne Zara? Ba dama mutum ya yi miki wasa shikenan sai ki ɗauki zafi?" Turo baki gaba Zara ta yi ta ce, "Zan iya wasa da komai amma ban da mahaifiyata. Akan me yasa zai zage ta? Dan yana matsayin ɗan sanda shine aka ce ba zai san bambancin daidai da kuma ba daidai ba? Wallahi da a ce baki zo ba ɗazun nan, Allah sai na koya masa hankali. Ni da so samu ne ma na bar cikin magarƙamar nan domin na gaji da zama a cikinta. Babu wani freedom sosai, daga aiki sai wasa, sai a zo a ba mutum abinci wanda ko akuya ta ce ba lallai ta ji daɗinsa ba." Ta ƙarashe maganar tana tunawa da maganar Miss Laila a kan kundin littafin rayuwarta. Cikin zuciyarta ta ce, "Lokaci ya kusa zuwa da ya kamata ki san labarin mahaifiyar." Ajiyar zuciya Hajiya Binta ta sauke sannan ta ce, "Ai idan har na sake na barki kika fita daga cikin magarƙamar nan, to sai dai idan babu rai a jikina, domin kuwa rayuwarki tana cikin hatsari. Babu wanda ya san da cewa kina raye. Da a ce sun san da cewa kina raye, ai da tuni sun sace ki domin ki je ki dangwala hannu akan wasu dukiyoyi wanda yawansu ba zai misaltu ba. Yanzu dai ba lokacin wannan magana ba ne. Kawai ki tashi ki fita, akwai wata wada tana neman ki." Tashi tsaye Zara ta yi ta ce, "Shikenan anti, bari in je," ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. "Hello yallaɓai, yanzu nan nake jin labarin cewa ɗanka Umar ya sauka a Najeriya." Zumbur mutumin ya miƙe daga kan kujerar da yake kai sannan ya ce, "What? Kana nufin Umar ya shigo Najeriya? Me yasa kuka bar shi ya sauka a Najeriya bayan na faɗa muku cewa rayuwarsa tana cikin hatsari? Ɗazun nan muka gama waya da shi ya ce min sai wani satin zai zo Najeriya. Ta yaya kuma yanzu za a ce min wai ya shigo?"
Yanzu haka gurɓatattun 'yan sanda da 'yan daba neman sa suke ruwa a jallo, saboda ya kama ɗaya daga cikin babban mai laifi wanda gabaki ɗaya ƙasa ke nema. Sannan kuma ya ƙwace 'yan mata wanda ake ƙoƙarin yin safararsu zuwa ƙasashen waje. Daɗin daɗawa, ya yi seizing ɗin miyagun ƙwayoyin da ake shigowa da su, shi da abokinsa wanda yake aikin custom. Yanzu dai abin da nake so da kai shine, na san da cewa yana da jami'an securities wanda ke bashi kariya. Ina so ka tara jami'ai, ku dinga bin su a baya har sai sun iso gidan nan lafiya. Shikenan, jami'in ya faɗa, daga bisani ya kashe wayar. Tafiya motar su Umar ke yi akan titin layin Ɗan Masara. Can na hangi wani katafaren gida mai matuƙar kyau da tsaruwa. Tabbas kuɗaɗe sun yi kuka wajen gina wannan katafaren gida. Horn jami'an suka yi. A take masu gadi suka fara buɗe gate. Wayyo Allah, wannan gidan shi ake kira da aljannar duniya. Inda ake parking ɗin motoci suka nufa suka yi parking, sannan suka kashe motocin. Gaba ɗaya motoci ne zagaye da gidan, kai ka ce wajen sai da motoci ne saboda tsabar yawansu. Gaba ɗaya gidan kuma zagaye yake da sojoji. Daga gefe guda na gidan tutar Najeriya ce, sai kuma jami'an 'yan sanda da ke riƙe da bindigogi. Can nesa kuma babban gida ne, da alama ɗakin karnuka ne, wato police dogs. Daga gefe kuma swimming pool ne babba mai matuƙar faɗi da girma. Can gefe ɗakin lantarki ne da kuma ɗakin ganawa masu laifi azaba. CCTV cameras ne a kewaye daga baki ɗaya gidan. Gidan babba ne yadda kasan gidan shugaban ƙasa saboda yadda yake zagaye da sojoji. Tsayawa bayyana muku yadda gidan ya haɗu ɓata lokaci ne. Wasu maza ne guda uku sanye da kakin sojoji suka nufo inda suke. Ɗaya daga cikinsu ne ya buɗe side ɗin Umar tare da buɗe masa ƙofar mota, sannan ya sara masa. Ɗaga masa hannu Umar ya yi da ya dakata da sarawar. Ya fito daga cikin motar tare da shigewa cikin gidan. Biyo shi securities ɗin suka yi da box ɗinsa. Ya juya tare da kallon sannan ya ce, "Ku ajiye, 'yan aiki za su zo su ɗauka." Ajiyewa kuwa suka yi tare da ficewa daga falon. Fitowa gaba ɗaya familin gidan suka yi tare da yi masa barka da zuwa. Ɗaga musu hannu kawai ya yi, daga bisani ya shige ɓangarensa, baki sake duka suke bin sa da kallo. Wata budurwa ce da ke sanye da atamfa riga da skirt ta dubi sauran 'yan uwan nata ta ce, "Wai me yasa yaya Umar yake haka ne? Kwata-kwata ba shi da wata fara'a. Ya kamata a ce Abba ya yi masa magana. Mu fa ƙannansa ne ba maƙiya ba." Ta ƙarashe maganar tata damuwa bayyane a fuskarta. Ɗaya daga cikin mutum huɗun ta dube ta ta ce, "Kairiya, kin san dai ba yau ne ya fara ba. Tunda mahaifiyarsa ta yi hatsarin mota ta rasu, shi kenan ya canja a gidan nan. Walwala da kuma dariya ya guje shi. Ko Abba ma kina kallo bai ƙyale ba, ballanta namu. Kun ga, ku taho mu bar nan kafin ya fito ya tarar da mu." Kallon su Kairiya ta yi ta ce, "Allah ya bayyana wacce ta sauya yaya Umar ya dawo yanda yake a da." Amin summa amin gabaki ɗayansu suka farta. Bayan Umar ya shiga ɗaki, ban ɗaki ya shiga domin ya watsa ruwa. Yana gamawa ya fito tare da far ɗakin Abba. Da sallama a bakinsa ya shiga cikin ɗakin. A asibiti, zaune take akan kujera yayin da ta zurfafa a cikin tunani. Ta rasa me ke mata daɗi. Dafa ta ɗaya daga cikin nurses ɗin ta yi ta ce, "Nurse Nadia, wai me yake damun ki ne? Tun a kwanakin baya na fahimci cewa kina cikin damuwa. Kuma a wasu lokutan idan na ga kin idar da sallah ina yawan ganin kina kuka, kina haɗa hannayenki guri ɗaya. Kuma ni hakan ba ƙaramin kasalar min da jiki yake ba. Ya kamata a ce ki fawwala wa Allah komai, Allah shi ne mai jin ƙan bayinsa." Share hawayen da ke gangaro mata Nadiya ta yi ta ce, "Ba za ki taɓa fahimta ba, nurse. Ko da a ce zan faɗa miki abin da ke ci min tuwo a ƙwarya ba za ki gane ba. Ina cikin halin tsaka mai wuya. Na ɗauki alƙawari kuma ban cika ba. Ban san me zan yi ba. Gaba ɗaya na ji duniyar ma ta ishe ni. Ji nake kamar na mutu na huta." Ta ƙarashe magana tare da fashewa da kuka. Ajiyar zuciya nurse ɗin ta sauke ta ce, "Komai da kike gani a duniyar nan muƙaddari ne. Ki ci gaba da kai kukanki ga Ubangiji ko kya ji sassaucin abin da ke damunki. Shikenan, na gode ƙwarai." Tana faɗin haka ta miƙe tare da komawa bakin aikinta. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya.